وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau Talata, muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 4 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin Suratul Araf. Ina jin mun kwana aya ta 176, da mu ta da bakwai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. A ayar da ta gabata ta 160, ta 176, Allah ya kawo labarin wanda aka ba shi ilimi ma bai amfani da iliminsa ba, sai iliminsa ya zama hanyar ɓata, hanyar ɓatar da mutane. Raka masa ta da kare wadda yake lasan harce. In ka ba shi abinci ya yi lasa, in baka ba shi ba ya yi lasa, in ka daga kara a kansa ya yi lasa, in baka daga ba ya yi lasa. To shine na Allah yake cewa wannan misali ya yi muni, wannan irin misali ya yi muni, musamman ga mutanen da suka ƙaryata ayoyin mun ji Allah. Alladhina kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin Allah da suke umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki da kuma aiki da ilimi da shari'a. Allah ce wa anfusahum kanu yazlimun. Ba su zalunci kowa ba batan da suka yi, ba su zalunci kowa bakin aiki da ilimin da suka yi, kan suka zalunta, domin wabala ɗin kansu zai koma. Ci gaba. Man yahdillah.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda ya batar shine bacacce, kuma su ne masu asara. To gashi can Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta.
لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai manzon Allah sallallahu ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah hadi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda yake so ba kai ba. Akwai ayan da Allah yake cewa innaka latahdi ila siratin
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Lalle kai manzo Allah kana shiryarwa zuwa ga hanya mai kyakkiya. Ta waɗannan ayoyi guda uku, ya za mu yi muwaffaka su su yi aiki daidai, wata bata warware wata ba, wata bata soki wata ba? Yadda wada a waffaka su shine shirya kashi biyu ne. Akwai hidayatu tawfiqin, akwai hidayatu irshad. To hidayatu tawfiq na Allah ne, Hidayatu irshad na manzon Allah ne, na ma duk wani mai wa'azi ne, har mu mun shiga. An gane? Man yahdillahu fa huwal muhtadi. Wanda Allah ya shiryar shine ya shirya, bi ma'ana wanda Allah ya masa muwafaqa. Hidayatu tawfiq kenan. Idan Allah ya maka muwafaqa da shiriya, sai ka shirya. Idan Allah bai maka muwafaqa ba, duk duniya nan ba wanda ya isa ya shiryar da kai. An gane wannan? To da aka ce manzon Allah yana shiryarwa, bi ma'ana shiryarwan da yake yi wa'azi, karantarwa, shi ma shirya ne. An gane? Ya maka wa'azi, a kira ka zuwa ga musulunci, shi ma shirya ne. To amma wannan shiryawan ba za ta yi amfani ba sai an samu muwafaka daga wurin Allah. An gane wannan?
وما توفيقي إلا بالله.
Da haka Allah ne ke wafaka mutum. Idan Allah ya kira, a idan manzo Allah ya kira wanda ya kira zuwa ga musulunci, idan Allah ya masa muwafaka, to sai karɓi musuluncin. Idan manzo Allah ya kira zuwa ga musulunci, idan Allah bai masa muwafaka ba, ba zai karɓa ba. Kamar yadda ya kira Abu Lahab, ya karɓa? Allah bai masa muwafaka ba. Ya kira baffansa da ya wahala a kansa, Abu Talib, ya karɓa? Bai karɓa ba. Annabi Nuhu ya kira ɗansa Kan'ana zuwa ga musulunci, ya karɓa? Bai karɓa.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
A inda ya karanta mana innahu laysa min ahlika innahu amalun.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح.
To kun ga gashi Kan'ana dan annabi Nuhu ne, amma la ce innahu laysa min ahlika, bai cikin iyalanka. Ashe iyalai nan da ake nufi, me ake nufi? Musulmai. Shi ba musulmi ba ne, Allah bai masa muwafaka ba. Annabi Ibrahim ya kira babansa ya ce ya abati la ta'budu shaitan inna shaitan.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ci gaba.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ci gaba.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Na'am. A taƙaice dai Annabi Ibrahim ya kira babansa kira kan kira, kira kan kira, ya daina bautan gunki, ya kama musulunci, ya bauta ma Allah. Amma baban ya amsa? Me yasa bai amsa ba? Bai samu muwafaka ba. Ashe
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim ya ce babansa yanzu za ka riƙi gumaka su ne abin bautanka? Lalle ni ina maka kallon da kai da sauran mutanen gari ku batattu ne. In ji Annabi Ibrahim yake gaya babansa Azara. Ya ce kallon da nake maka, bautan gumaka da kake yi da kuke dukan ku batattu ne. To kenan kowane annabi da kowane mai wa'azi da'awar da yake yi yana kira ne zuwa ga shirya, hidayatu irshadin ne. Amma in ba Allah ya mutum muwafaka ba, ba zai bi ba. Kenan a taƙaice dai wai komai da komai yana hannun Allah. Shirya tana hannunsa, bata tana hannunsa. Ya hadi man yasha'u wa yudillu man yasha. Yana shiryar da wanda ya ga dama, yana batar da wanda ya ga dama. An gane?
Yawwa, to wanda yake neman shiriya, wa zai roƙa ya shiryar da shi? Manzon Allah? Kun san yanzu ba sai ana rarrabe aya da tsakuwa fa. Kun san mushrikai ba sun yawa fa. Yanzu dole a fara rarrabe aya da tsakuwa, ana karantar da mutane ƙarara.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Kun san an kai ƙara na, an yi sammaci na. To yanzu muna jira mu ga waye mai ƙaran. ‘Yan ɗariƙu ne, ‘yan gargajiya ne, ‘yan ƙungiya ne, ‘yan siyasa ne, to za mu ga suwaye. Ai rana ba ta ƙarya. Na sa ko wani sammaci ma yana nan a haiko dai wajen watansa 5 an ƙi motsa shi. Watansa 5 an ƙi share masa ƙura. To yanzu kan ba ɓoyo-ɓoyo, dole a fito a yi magana kan tauhidi, dole ne kawai. Tunda dai mushrikai sun fara buɗe baki har suna so kar a raba tsakanin aya da tsakuwa, kar a raba Allah da manzonsa, kar a fahimci waye Allah waye manzon Allah. To yanzu kan dole ne mu tashi tsaye. Wallahi ni ban ɗauka al'amarin har ya kai mu a ce wai musulmi jahilci ne kuke ganin? A ce wai wanda yake sallah son zuciya ne?
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله؟
Babu, babu.
أفلا تذكرون؟
Kamar yadda kuka faɗa, akwai son zuciya da kuma jahilci. Son zuciya da jahilci. Har yanzu duk wannan hayaniya da suke yi a kafafen watsa labarai akan maganar da na yi, ba wanda ya kawo aya ɗaya tak ko hadisi ɗaya tak da ya ce in ka shiga musiba ka roƙi manzon Allah. Wallahi babu aya ɗaya tak ko hadisi ɗaya da ya ce in ka shiga musiba ko halika ka kira manzon Allah. Wallahi babu. To mun maimaita ku ji, mun sake maimaitawa, in mun shiga musiba ba ma buƙatan taimakon manzon Allah.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kaji musulmi kenan. Alladhina idza asabatuhum musibatun, su bayi na ƙwarai mu'minai shiryayyu, idan musiba ta same su sai su kai ƙara wurin Allah, sai su koma wurin Allah su ce inna lillahi, mu daga Allah muke, mallakansa ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi muke koma ba wurin wani ba. Shin wannan aya da Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Abinda malaman balaga suke cewa taqdimul kaf usulubun min asalif tahsir. Taqdimul kaf usulubun min asalif alhasar ko tahsir. A fara gabatar da kaf a balaga usulubi ne wanda yake menene? Katange abu, keɓance abu, wani ba zai shiga ba. A yi hasar ɗinsa, a kewaye wani abu ba zai shiga ba bayan wannan. Misali ba mu ce Na abuduka, ba mu ce na abuduka ba, sai muka ce iyaka, muka fara gabatar da me? Kyaf. To mun kewaye, wani ba dai shiga ba kenan, kai kaɗai muke bauta ma. Kuma wa iyaka nasta'in, ba mu ce nasta'inuka ba, sai muka ce a iyaka, muka fara kawo mai kenan? Kaf. Kenan mun kewaye, kai kaɗai muke neman taimako, wani ba zai shiga ba. A usulubi na balaga, wato ya nuna 'yan bidi'a jahilai ne, ba sa karanta balaga, ba sa karanta tauhidi, ba su san adatul hasri ba. Kyab yana daga ciki, yana daga ciki, yana daga ciki. Saboda hakan nan yanzu kamar yadda na faɗa, dole mu tashi karantar da mutane tauhidi, a san waye Allah, sannan a san waye manzon Allah. Kowa a bashi haƙƙinsa, kada haƙƙin Allah ya shiga na manzon Allah. Kuna ga yanzu ta kai hatta mawaƙa mushrikai suna iya wai yin baiti su yi waƙa su ɗauki haƙƙin Allah su bai manzon Allah. Kuma in suka yi haka, aka samu waɗansu malaman da suke kare su ce ma hakan da suka yi ma ba laifi ba ne. Kun saka ko ba ku sani ba ne? Akwai su kare su, har ma ka ji wani ya cewa wai ai a zuciyansu ba suna nufin manzon Allah shi ake roƙo, shi ake neman taimakonsa ba, wai a zuciyarsu. To kenan yanzu kai kana hukunci da zuciya ko? To mu muna hukunci da zahiri ne. Me zahiri? Abin da ya faɗa a bakinsa. Kai da ka san zuciyarsa, ka je ka gaya ma Allah. Mu dai nahanu na amalu bizahir, wallahu yatawalla. Mu muka yi mutum hukunci da abin da ya faɗa ne, abin da ya buya kuma tsakaninsa da Allah. Mu yanzu idan mutum zai zagi manzon Allah muka ji, to mu ba ruwanmu da zuciyarsa, yayi ne don wulakanci, yayi ne da niyya, yayi ne ba da niyya ba. Mu inda muka ji zagin kawai sai mu kashe. Sa'annan zuciyanka kuma tsakaninka kai da Allah. Ko mu gane ba ne? Aikin mu kenan. Saka waɗannan mawaƙa da suka ɗauki haƙƙin Allah suka biyo manzon Allah, suna nufin haka ne ba haka suke nufi ba, ba ruwanmu. Shari'a tana aiki da zahiri ne. Ko gane ba ne? Yawwa, yanzu misali ka ɗauki bindiga ka harbe wani, da aka kama ka sai ka ce wallahi ba da sona ba ne, ba da sona ba ne, ba da son ka ba, eh, ba da son ka ba, eh, to shikenan mun ji. In ka je ka gaya ma Allah ba da son ka ba ne. Mu dai a zahiri an ce wanda ya kisa mu kashe shi, za mu kashe ka. Niyyan ka taimaka amfani a can, ba a nan ba. Niyyan ka taimaka amfani a ina? A can. Sai sa su Imamu Malik sai suka ce wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba a kashe shi, la'alla tubansa ta yi masa amfani ran tashin kiyama a wurin Allah, amma ba a duniya ba. Me yasa? Saboda mu in ya ce ya tuba din na mawa ba mu da tabbacin shin hakikan ya tuba. Ai ba mu san gaibu ba, ba mu sani tsakani da Allah ya tuba koko ya ji tsoron mutuwa ne ya ce ya tuba. To kaga sai mu kashe shi. Idan muka kashe shi, gobe tashin kiyama sai abin da ya kulla zuciya shi zai masa amfani. An fahimci wannan? Saboda haka nan babi na tauhidi, abin da mutum ya faɗa a baki shi ake masa aiki da shi, ake masa hukunci. Maganan zuciyarsa mu bai shafe mu ba, ruwanmu. Wallahi wani jahili wani jira faɗa wai ai waɗannan su Ali Nuhu ɗin nan, ai abin da suka faɗa a zuciyarsu ba suna nufin manzo Allah ne ke taimakawa ba, shi ne ke to wato ka san gaibu ko? Ka shiga zuciyarsu, ka yi aiki, ka yi hukunci da abin da ke zuciya ko? Usama bin Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, sun je yaƙi, suka haɗu da wani balarabe da dabbobinsa yana korowa. Can da ya gansu sai na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah har ya kawo gare su. Usama ya ce a'a, ba ka faɗa ne don Allah ba, ka faɗa ne don jin tsoronmu. Kawai sai sharɓe kansa, ya koro dabbobi a matsayin ganima aka kawo manzon Allah. Abokin tafiyan Usama ya giya manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru ba?
Wannan balaraben ƙauye ya ga mutum daga nesa yake la ilaha illallah illallah, amma Usama ya ɗebe kansa ya ce ba dan Allah ya faɗa ba. Aka ce manzo Allah ba a taɓa ganin fushinsa irin wannan ba. Sai ya kira Usama ya ce masa, aqataltahu ba da an qala la ilaha illallah, ma za ta qulu la ilaha illallah yawmal qiyama, hallan shaqaqta qalba. Manzo Allah ce bayan ya furta da bakinsa kaji ya ce la ilaha ka kashe shi. To ran tashin kiyama ya dake da la ilaha illallah da ya faɗa? Ya faɗa kuma ka kashe shi, kuma kai an ce ka amfani da zahiri ne, ba ruwanka da abin da ke yi. Sai manzo Allah ce masa, to Usama, me yasa da kashe shi? Ka tsaga zuciyarsa ka gani mana, ya faɗa don Allah ne ko ba don Allah ba? Shin idan Usama ya tsaga zuciyarsa zai gani? Ashe aikin wa kenan abin da ke zuciya? Allah. Aikin Allah ne. Ko ka tsaga ba za ka gani ba, aikin Allah ne. Saboda hakan nan a musulunci ana amfani da zahirin mutum ne, abin da ya faɗa. Yawwa, ba a neman taimakon wani sai Allah. A na yi ne don girmama manzon Allah, a don son manzon Allah, ba ruwanmu da wannan. Ba haka son manzon Allah yake ba, ba haka girmama shi yake ba. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, ka ce shine girmama, wannan sunansa shirka, sunansa shirka, sunansa shirka. Yawwa, amin. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar, fa ulaika humul khasirun, wannan su ne masu arako, su ne batattu. An gane wannan? Ci gaba.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah kar ka samu a cikin su gafalallu. Allah ka samu cikin gafalallu. Allah ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya ce hakika na halitta da yawa daga cikin aljanu da mutane, da yawa makomansu wuta ne, da yawa makomansu ina ne? Wuta. Ga su mutane ne, ga shi aljanu ne, an ba su hankali, an ɗora musu shari'a, amma Allah ce majoratinsu wuta za su tafi. Saboda me? Lahum qulubun, an musu zuciya da za su yi tunani da ita, su ga gaskiya da ita, amma la yafqahuna biha, bata musu amfani ba wannan zuciya din. Wala mu'ayunun, an musu idanu kuru-kuru don su ga gaskiya su yi aiki da ita, amma la yubsiruna biha, ba sa kallon gaskiya da idanu din sunna. Wala mu'adhanun, Allah ya ce an musu kunnuwa don su ji gaskiya su yi aiki da shi, la yasma'una biha, ba sa ji da kunnan sunna. Allah ce kai ula'ika, irin waɗannan mutane da aljanu, kal an'ami, kaman dabbobi suke, kai bal hum adal, sun fi dabbobi bata. Ula'ika humul gabi, wani sune Kano. Me yasa suka bi dabbobi bata ne? Wa dai gaya mana me yasa suka bi dabbobi bata? Dabba ta san ubangiji mai renanta, tana bin sa. Wato su wani sun kasa gano Allah kenan su bauta masa, ko ka kokarta wani. Me yasa? Dan adam an ba shi hankali, amma dabbobi ba a ba su hankali ba. To ya aka ce to wai dabbobin da ba a ba su hankali ba sun fi shi, ai ya fi su bata. Magana da muke kenan. Eh, dabbobi ba ba su hankali ba. To ya aka yi dabbobin da ba ba su hankali ba aka ce ya gara masu? Shine muke magana. Yaya? Abinda malamai suka faɗa shine a taƙaice, ita dabba duk da bata da hankali takan nemi abin da zai amfane ta, takan kuma gudu abin da zai cutar da ita.
Yanzu bera in ya ga kyanwa, ina ka gani? Kare in ya ga kura, barewa in ta ga zaki, wato ta san abin da zai cutar da ita kenan ko? To ya kai mutum baka san abin da zai cutar da kai ba? Shirka, kafurci, bid'a, baka sani balle ka gudu. Gara dabba da kai, tunda dabba tana gudun abin da zai cutar da ita, amma kai baka gudu, baka gudu. Kai ne mushriki, kai ne dan bid'a, duk wani bata kai kake yi, tsafi, shirka. Kuma wa abun bakin ciki a samu a cikin masu sallah wannan zamani matsafa, matsafa, shirka, hada Allah da wani. Yau har a zo a ce maka Allah kadai ake neman taimakon sa, har ka iya har wai har ka wai kana mai da raddi, wai har ba raddi ba suke mayarwa.
Daga Maiduguri wata mace ne ma ta kira ni.
Wata Maiduguri daga mace ta kira ka tace?
Kira ni ta ce mun, malam, kaga abin da yake faruwa.
Kaga abin da yake, wata ba da wani ma daga Saudiya.
Ya ce mun mutane wai har yanzu ba Wai har yanzu ba alam ya anilil lazina
Har yanzu. amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah min al-haqqi.
wa ma nazala
Wala har yanzu kusan yan ɗariƙun nan, yan bidi'a nan, duk abin da ake karanta na tauhidin nan, wala ba abin da ya je musu. Har yanzu suna nan yar gidan jiya. Wala abin kunya ne ma a wurin, abin kunya ne. Ni na ɗauka abin ya je musu, ashe bai je musu ba. Wallahi ni na ɗauka ya je musu. In ya zo faɗa ya kira shehu, gaskiya ne. Kaga yadda muke mamakin su, su ma ka suke mamakin mu. Ka san mamakin mu da suke? Ka san mamakin mu da suke? Su da suke neman agajin shehunai, in suka zo faɗuwa su kira su, in su addu'a su kira su. To wai a ce manzon Allah ma shi ma ba za a nemi taimakonsa ba.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
An san kitimir? Eh, me kitimir? Yar leda, in ka fasa dibino a jikin ƙwallo akwai yar wata yar leda da kira ta kome yar wata fata. Allah ce duk wanda kuke kira ba wanda yawan mallaki wannan fatan ma balle mallaki dibino, duk mallakan Allah ne. In za ku roƙa, ku roƙa wurin Allah.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
In kun kira su ba sa ji. Shehu Tijjani baya ji, in yasu baya ji, manzon Allah baya ji, baya ji.
ولو سمعوا ما استجابوا.
Allah ce ko da sun ji ba za su iya amsawa ba, balle ma ba su ji ba.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirki. Allah ce ran tashin kiyama za su butulce ma shirkan da kuka yi. Ashe kiran wani wanda ba Allah ba, wala shirka ne, kafurci ne.
ولا ينبئك مثل
Ba wanda dai baka labari kamar masanin abun. Allah ya sani, shi yasa ya faɗa. Shirka ne kiran wani.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Kaji, kaji.
أنتم الفقراء إلى الله. أنتم الفقراء إلى الله.
Na'am.
والله هو الغني الحميد.
Da Allah ce ya ayyuhan nasu, kowa ya shiga. Annabawa sun shiga, manzanni sun shiga, waliyai, shehunai, rauhanai duk sun shiga. Antumul fuqara'u ila Allah, ku ne fakire kuke nema wurin Allah. Kowa fakiri ne, kowa fakiri ne, wurin Allah yake nema. Wannan shine gaskiyar magana. Kowa fa, without exception, no, ba istisna'i, kowa wurin Allah yake nema. Har annabawa. Ah, to annabawa sun shiga musiba, wurin wa suke koma?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه.
Yawa. Na'am.
فنادى في الظلمات أن أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Na'am. Na'am.
سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce Annabi Yunusa da kifi ya haɗiye shi, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, ya ga ba tsira ba makawa ba, sai dai ya koma wurin Allah. Sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal, ba tsarki ya tabbata a gare ka, na zama cikin azzalumai, Allah ka kawo mun agaji. To me waye kira? Waye kira? Annabi Ibrahim da aka jefa shi a wuta, shin wa tsamo shi ne kan ne?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما وسلاما على إبراهيم.
Na'am. Lokacin da kafirai suka jefa Annabi Ibrahim a wuta, mala'ika Jibril ya zo ya ce in kawo maka ɗauke, ce ba na son ɗaukin ka, ɗaukin Allah nake so. Allah shi da kansa yi magana ce ya naru, ya ke wuta, ku ni bar da ki zama sanyi, sanyin kuma salama mai aminci ga Annabi Ibrahim. Sai za ka jefa shi wutan bai kona shi ba. Kenan Annabi Ibrahim wurin waye ne taimako? Annabi Nuhu da mutane suka ƙaryata shi, wurin waye ne taimako? Wallahi dukkan annabawan Allah suka roƙi Allah ne dukkan su.
Ga Zakariya.
Ga Zakariya.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني
farda.
رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Annabi Zakariya da matarsa bata aihuwa, ya rasa aihuwa, wurin waye ne ma? Ya ce rabbi la tazarni fardan, Allah karka bani ni kaɗai zan to ba da magaji a bayana, wa anta Allah kai ne fiyayyen mai gado, ina son mai gado.
khairul warisin.
Annabi Zakariya wa ya kira? Ya kira wani? Ya bai ma kansa ɗan? Wai mushrikan yau, wai mushrikan yau, wai mushrikan yau, wai su ne suke ce wai kara nemi taimako wurin Allah shi kadai. Mushrikan yau kuma suna dungure, dan ni sallar su dungure ɗauke ta, wallahi wallahi dungure ce, wallahi dungure ce. Duk mai sallan da bai yarda cewa iyyaka na'budu wa iyyaka, wallahi dungure yake, wallahi dungure yake. Na haka ina masu kiran su kansu Ahlus sunna? To kun ji yadda ƙasar namu take yanzu, sai ku dawo ku sake sabon salo, a koma ga tauhidi kuma. A riƙa dan magana kan aure kaɗan kaɗan, akan maganar matasa kaɗan kaɗan. Yanzu a koma zuwa ga menene asalin, me asalin tauhidi. Allah koma asali. Abin da aka jefi annabawa a kai, aka zage su, aka dake su, aka kore su a gari, wasu ma aka kashe, menene? Tauhidi. Allah shine tauhidi. Duk wani annabin da kaji an kore shi a gari, ko an kashe, ko an ci masa mutunci, ko yayi hijira, wallahi kan maganar tauhidi ne. Shine asali. Allahi shine asali. Wa alaikum salam. To fa two fighters kenan, two fighters. Na'am, can baya. Sakamakon na karatu da aka yi yanzu. A kasu janye, a kasu janye. A ni abin da za ba so su janye, ina son ga mai kiran mai karan. Ina son ga mai kiran mai karan. Waye kuma alƙalin? Ina son ga alƙalin. Yawa, ina son ga alƙalin. Yawa, yawa. Ni abin da nake tunani ba, Allah ku ɗan saurara mana. Idan muka haɗu da alƙalin, insha Allah sai ya ɗan yi guntun kashi a wandonsa. Ko kuma ya koma gida da kuka, kamar yadda Ado ya yi. Taure ya je barbara ya dawo da ciki. Allah, mu je karatu, mu je karatu.
Ulaika humul kafirun. Allah ce wannan su ne rabkanannu.
ولله الأسماء الحسنى.
To kaji ko?
بها.
Kaji?
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunan naki masu kyau. Allah ce ku roƙe shi da shi. A roƙe shi shi da wa? Shi da wa? Wallahi idan ka bi Qur'ani, duk ayoyinsa suna ƙarfafa juna ne, duk tauhidi ne a ciki. Tsarkake Allah, kaɗaita Allah da addu'a, da ibada, da suna, da sufa, da zati, komai shi kadai. Kuma wallahi babban bambancin musulmai da Kirista shine Kirista suna roƙon Annabi Isa ko da sunansa. Za ka ji suna cewa "In the name of Jesus." Haka ne? To yanzu mu ma kuna so mu riƙa cewa "In the name of Muhammad"? A haka kuke so ku yan bid'a? Wallahi mun yaka bamu da bambanci da Kirista. Wallahi mun yaka bamu da bambanci. Dan Annabi Isa suke roƙo, ko ba shi ba ne? In sun zo tashi su kira shi, in zo abun hawa su kira shi. To yanzu kuna so mu ma yanzu idan na zo na ba sai in ce "Bismi Muhammad" ko? In dan hawa abun hawa ma in ce "Bismi Muhammad" ko? In dan ci abinci ma da sunan manzo Allah ko?
Kuma musiba ya same su ma da kaji suna ji.
Tsakani da Allah, in zan yi yanka ma sai in da sunan manzo Allah ko? In dan yi rantsuwa in yi da sunan manzo Allah ko? Ai duk ibada ce, ai duk addu'a ce ko? Allah ka tsare mu. To mu kan mun san matsayin manzon Allah. Matsayinsa annabin Allah ne, manzon Allah ne, mai daraja, mai mutunci, amma ba ma roƙonsa, ba ma roƙonsa. Shi bai ci a roƙe shi ba, Allah ma bai ci a roƙe shi ba. Allah shi Allah ya ce shi ya ce a roƙa shi Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ce yana da sunan na kima, zo ku roƙe shi da su. Kana neman arziki ka ce "Ya razzaqu rzuqni", ya mai azurtawa ka azurta ni, ya gafuru gifirli, ya mai gafara kai mun gafara. Ko gane ba ne? Ka ɗauki wannan siffa din, wannan sunan mai kyau, ka roki Allah da shi, amma ba manzon Allah ba. Yawa, dole mu bambance tsakanin Allah da manzon Allah. Mu musulmi ne, mu ba mushrikai ba ne, mu ba arna ba ne, mu ba kafirai ba ne. Yawa, dole mu san matsayin manzon Allah, dole mu san matsayin manzon Allah. Ma'anarsa Muhammadur Rasulullah ne. Rasulu, jakadan Allah, dan aikan Allah, manzon Allah, kuma bawan Allah. Shi ma bawan Allah ne. Manzon Allah ya zo wucewa, sai wata kuwanga ya ji tana cewa "Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin." Sai manzon Allah ya ce "A a a a, la ya'lamu ma fi gadin illa Allah, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu." Ku yan gane ba? Manzo da ya ce a cikin mu akwai annabin da ya san abin da za a yi gobe. Ba tana yaban manzo Allah ba? Sai manzo ya ce a'a, ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah shi kadai. Ni bawa ne, ku kira ni bawan Allah, manzon Allah. Wala tutruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam. Kar ku ɗaukaka ni ku wuce matsayina ku kai ni wurin Allah, kamar yadda Kirista suka ɗauka Annabi Isa suka wuce matsayinsa na bawan Allah. Manzo suka ce Allah ne ma, suka ce dan Allah ne ma. Manzo Allah ce ni kar ku mun haka. To kaga manzo Allah duk ya yanke hanzari, duk ya yanke hanzari, ya toshe ƙofar shirka, ya toshe. Yawa, ci gaba. Wazarul ladina yulhiduna fi asma Allah ce ku kyala waɗanda suke karkatar da siffan Allah, sunan Allah, suna kaita ba inda take ba, suna bata sunanakin Allah. Sai juzauna ma kanu amma Allah ce za mu sakamako da aikin da suke na ilhadi, da mu sakamako. Yawa, sai sakamako. Ci gaba.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ka samu a cikin su, Allah ka samu a cikin su. Allah ce wa mimman khalaqana, daga cikin wanda muka halitta inji Allah, ummatun yahduna bil haqqi, akwai wadansu mutane suna shiryarwa zuwa ga gaskiya. Allah ka samu ciki. Yahduna, suna shiryarwa zuwa mene? Zuwa ga gaskiya. Wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiya suke adalci in sun yi hukunci.
Ba sa zalunci. Allah ka samu a cikin su. Ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Jayyid. Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyin manji Allah, sanastadrijuhum min haisu la, da sannu za mu yi musu lamfa-lamfa kaɗan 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 kaɗan. Ba za mu kama su kwatsam in sun yi laifi ba, a za mu yi musu talala mai kaman sake, mu haɗa musu ni'ima, mu haɗa musu jin daɗi, komai ga suna saba ma Allah kuma komai yana zuwa musu daidai. Allah ce kwatsam sai mu rafke su, in muka rafke su kuma ba kwacewa. An gane wannan? Haka duk in kaga mutum yana jujjuyawa cikin ni'ima, ga lafiya, ga kuɗi, ga abun hawa, ga kaza ga kaza ga kaza, har ma yana izgili, wallahi halakakke ne. An masa istidraji ne, gub da Allah zai ɗauke shi, ka neme shi ka rasa fuji'atan. Ci gaba.
Na ranka wata aya.
Ai ayoyin suna da yawa. Wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Yawa, Allah ya ce wa umli lahum, zan musu jinkiri, zan musu jinkiri, in miƙe musu rayuwa, ba dan kama su daure ba. Inna kaidi matin, ai inna azabi matin, azabata tana da tsanani. An gane wannan? Inna kaidi ai inna azabi matin, mai tsanani ne ga wanda ake musu istidraji, wanda aka saurara musu. Saboda haka kuma saurara muku ake, tana nan za ku yi bakin ciki, za ku yi. Ci gaba, ci gaba.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Ba mushrikan Makka suna ce mana Allah mahaukaci ba ne? Kamar yadda mu suke ce mana mahaukaci ko ce mana jakuna ko ce jaki, ai duk suna faɗa. Ka san maganar mushrikin jiya da na yau duk ɗaya ne, maganar kafirin jiya da na yau duk ɗaya ne. Alkufur millatin wahida, hanya ce guda. Ba suna ce manzo Allah mahaukaci ba? Allah ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna, shin ba za su tsaya su yi tunani ba, su dubi manzon Allah, shin akwai hauka tare da shi? Su dubi Qur'ani, akwai magana ta hauka a cikinsa? A'a, wallahi babu, sharri ne kawai. Allah ba mahaukaci ba ne, Qur'ani ba hauka a cikinsa, magana ce ta ilimi, ta hankali. In huwa illa nadhirun mubin. Manzo Allah iyakansa annabi ne mai gargaɗi, kuma gargaɗi a fili. To ta ina ne hauka ta shafe shi? Ta ina ne? Na ji wai wani jiya, ai wani ke ce mai wani a cewa wai kafin gama dan haukace. Ah, to ai kafin haukace ai rasul jarima ya riga haukace shi. Dan yanzu rasul jarima ba shi yana magana ma wani abu ne ko sambatu ne. To wa ya riga haukan? Shi yanzu ba sai an tattare shi ba. Dan ya wata katobaran ba su a jima. Don Allah, mutumin da ya ce suna da aljanu biliyan 3, biliyan 3 sun shiga Tijjaniya, amma kuma an kasa samu aljani ɗaya tak da zai je ɗauko ɗan gidan Inyasi ya gudu da shi. Da Allah, da Allah, wani magana kai ya gaji ta har da muƙaddamai a cikinsu, muƙaddamai ba aljanu, amma duk suka su ɗauko ɗan Inyasi, sai da aka yi da aka karo miliyan 100. A'a, to wai mahaukaci. Allah ku daina taɓa ni fa, zan tono muku fa. Ku daina taɓa ni, ku ƙyale ni kawai. Kai, a'a, a ba nan ne wurin kwana ba. Tambayin to shikenan.
To, ya ce akwai tambaya mai muhimmanci. To shi kenan, to bismillah, bismillah. Amin, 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 amin. Eh, ku dan saurara mana.
Ya ji wani ɗan bidiya suna cewa ga manzon Allah yana ceto a shafa'a, kuma ga shi ka ce kai ba ka son taimakon manzon Allah.
A'a, a'udhu billahi. Kaga ya tabbata mutanen mahaukata ne? Ka tabbata mahaukata ne? Ana gabar suna yamma. Kaga ba musamman me ake magana kai ba. Shin muna maganan duniya ne ko lahira? A'a, wala mutane mahaukata ne. A lahira ne muka ce ba mu son ceton manzon Allah? Magana ma ceto ake yi? Magana in ka shiga musiba ce fa, wa za ka nemi agajinsa, wa za ka roƙa? Muka ce ba ma son agajin manzo Allah in dai musiba ne. Wanda zai tsamar da mu shine wane ne? To me kawo maganar ceto kuma? Wallahi ka san dai dawa, ka sai dan faɗa ce za su juya maganar nan, kaga sun juya ta ko? Wallahi sai dan faɗa ce za su juya ta, kaga kuma sun juya ta. A'udhu billahi. To yanzu Allah, yanzu wannan, yanzu waɗannan su ne zaka ce wa zaka ɗauki addini a wurinsu. Mutumin da bai iya fahimtar magana ma ya gane ina ta sa gaba. Ana maganan duniya, ka ɗauko lahira. Ana maganan istigasa, ka ɗauko maganan shafa'a. Ɗazu da rana ma da na ji wani shafin da na shiga, ana maganan istigasa, sai je ɗauko maganan menene? Wasila. Jahili. Wai yana cewa to wai yanzu a ce ba za a nemi biyan buƙata da sunan manzon Allah ba. Kaga ya je na magana tawassuli ne. Kaga tawassuli yake magana, kuma matsalan ba tawassuli ba ne. Ana mana menene? Istigasa, neman gudumawa in ka fada musiba. Sai zan ce muku wallahi ɗibgaggu ne. Mun samu jarrabawa kawai da su. Sai sa ko matsala ta addini suka suna tattaunawa, wallahi zaka ga ba sa kan asalin doron topic, sun koma shoulder suna ta buruntu. To yanzu ceto, a'a. To ai ran lahira ma in ka gana maganar ceto, ai ta ɓaci wa mutum ne, ai ta ɓaci maka ne. Ceto ba da yi na usatul musulmi ne, masu saɓon musulmi su da suke bukatan ceto. Amma muwahhiduna, masu tauhidi bayan Allah, dukulan awwaliyya ne aljanna, udkhuluha bi salamin kawai. Wala dan tashi kiyama duk wanda kaga yake neman ceto, to ta ɓaci masa. Ko manzo Allah zai ceto? Kai ba ma manzon Allah ba, Qur'ani ma zai ceto, azumi ma zai ceto, ko gane waliyai za su ceto, mala'iku ma za su ceto, kai Allah da kansa ma zai ceto. Kaga babi ne mai faɗi, sun je sun shigo da shi cikin nan. Kai, a'udhu billahi, shubhat. Eh, ana maganar duniya, sun je sun koma lahira suna ta buruntu. Yau da cewa na yi a lahira ba na neman taimakon manzon Allah, ba na neman cetonsa, kaga sai ka kaba mun hujja, sai ka ce malam baka son ceton manzon Allah, to wa zai cece kan taɓa ci maka? Kaga ka kama ni. In na ce a lahira ba na neman agajin manzon Allah, ka ce to manzon Allah Idrisun taɓa ci maka, wurin wa za ka je? Kaga sai ka ba mu hujja. Amma muna maganar duniya ne, idan musiba ta samu mutum, misali mota za ta faɗi da kai, tana haka tana haka, ko gobara ta kama gidanka, ko wata musiba, in za ka kira wa za ka kira ya kawo maka agaji? To amma kaga ɗibgaggu sun kasa gane wannan, sun kasa gane wannan, suna ta rikitar da magoya bayansu. Wani shashasha a wani shafi, wai har ya je wai za su mayar min da radi, wani shashasha ɗibgagge ɗan Ghana bai san inda aka sa gaba ba mu addini. Kurafi ya gaji shirka a wajen ubansa, bai san inda aka sa gaba ba, yana gaba ba da shirka, bai san addini ba. Ni da ka mayar martani akan me? Kai kayi karatu ne? Dan tasha. A'a, kafin ka mayar martani, zo je kai karatun da na yi. University ɗaya ɗaya guda Bakwai na halatta ka je kai ko dai ba baka halatta ba wawa da ka zo ka ce ka mai martani akan mai martani magana da yake jahilci nake yi. Ka gaya mu a duk malaman ku magana ɗaya da ta faɗa wani malamin ka taɓa warware ta shekara 35 ɗaya tak ka kawo mini da wani ya zo warware ta a ilmance ya tabbata abin da na faɗa kuskure ne ko ƙarya ne, kawo ɗaya. In banda shubha da implication me kuke kawowa da misalai na banza na ƙarya? Ɗibgegge ya zama ɗibgegge yana batar da shi, ɗibgegge ya zama ɗibgegge yana batar da shi, ba karatu sai misalai na iska. Duk abin da na faɗa nan nakan kawo aya, nakan kawo hadisi akai, kuma ba wanda cikin malaman ku ya warware. Yawwa, sai dai ko sauka kan tobi ku je ku yi taɓo runtu, ku taɓo nan, ku taɓo nan, ku taɓo nan. Mu maganar duniya muke yi. Idan musiba ta same ka, wa za ka kira? Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. A duniya ne ake bauta, ko ba a duniya ba ne? Kuma a duniya ake neman taimakon musiba. A lahira akwai wani bautar da ake yi ne? Ayan ma maganar duniya take, iyaka na abudu, a nan duniya kai kaɗai muke bauta ma, wa iyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman agaji. Me ya kawo maganar ceto kuma? Me ya kawo maganar ceto? Jahilci da son zuciya da neman rikita jama'a, da neman rikita jama'a. Wannan a fagen ilimi ne da abu shi ma yi magana. Wa alaikum salam. Eh, that's right. Yace ya Fatima binti ma salini ma shi min malin la uguni anki. Yace Aisha, duk abin da ke buƙata na duniya ke nema in bashi. Ba su ne je maka in baki na dukiya, nema in baki. Ba shine nace maka dan ya ce ba ni naira 1000 ba taimake da motan ka fa dai kaza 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 Fatima, ko ba ka ba ne? To ya ce wa Fatima, salini ma shi iti min malin, ki roƙe ni abin da ke so na dukiya na in baki, amma la uguni anki min Allah shi ba dan iya wadatar da ki da komai wurin Allah wa tashin kiyama ya kama ki da azaba. An gane wannan? Ashe kenan yanzu, amma ai jiya na yi dogon bayani akan wannan kakkasuwan alistigasa, alisti'ana, na yi neman taimakon da ya halatta da wanda bai halatta ba. Ai jiya du na yi. Malam, bismillah. Wato dole sai sun same ni da wani abin da za su abu nan? Ta ba za su samu ba. Inda za su samu da iyayensu sun samu. Da za su samu da iyayensu sun samu. To yanzu ya samu? A'a. Yanzu kamar su attention ma sun ishe su. Sun ishe su. Ko ba zai su ba? Su kawo hadisi na ƙarya a yi buji-buji da shi. Su kawo Isra'ila a yi buji-buji da shi. Shi kenan magana ta gari. Allah ya sauwaka. Ƙarsa mana tambayan, ƙarsa mana.
A wannan ma game da shi wani wata da ke ga cewa an kira su ba sa ji su, wato wanda mutum da ya taimakon su.
Eh? Ban ji ba.
An yi kira wai ba sa ji ko?
Eh.
Shi ne nake cewa, ya ce ai idan na akwai hadisin da wani yake cewa manzon sallallahu alaihi wasallam an yi masa salati yakan ji.
Oh. To shi abin da ya ce in aka masa salati Allah kan mayar masa da ransa ne ya ji, kuma salati aka faɗa ba in an roƙe shi ba. Salati ne. Salati ne. Yawa. Ko salati roƙo ne? Salati roƙo ne? Allah ma da kansa ya ce na yi wa manzo Allah salati, mala'iku ma suna mu ma mu yi masa. To shine mai to. Na ce maka mutanen nan fa wala hakilo. Wala hakilo. Wala hakilo. Wallahi mutanen nan akwai matsala. Kuma wallahi ka san Allah, wallahi lalacin aqida ne. Wallahi duk wanda aqidarsa ta lalace, wallahi sai ka samu wani nau'i na hauka tare da shi. Kullum yana gaya muku, kun taba ganin zakiro da ba mahaukaci ba? Wala duk wanda aqidarsa ta tabu, wala sai kwakwalwarsa ta tabu. Ala inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Manzo ce ku saurara, a jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. Ita ce zuciya, ita ce aƙida. Wallahi ita ce aƙida. Duk wanda aƙidarsa ta gyaru, Wala ka samu hankalinsa da tunaninsa ya gyaru. Duk wanda aqidarsa ta ɓaci, sai ka samu da tunaninsa da fikiransa wala har ibada sai ta ga ibadarsa ma ɓaci take. Allah kai mana muwafaka. To ka zama na ƙarshe. Sako ya riga isa ko? Zuciya ta yi tsatsa. Kallaban rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Wallahi shirkan ta yi tsatsa, batan ta yi tsatsa, ba za ta iya fita ba, amma sako ya je musu. Wala sun fahimci gaskiya, amma zuciya ta yi tsatsa, ba za su karɓa ba. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.